Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Litinin, ranar 19 ga watan Safar, hijira 1440 da wato biyar, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan tara, miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alƙiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiya daga cikinmu Allah ya ba su lafiya, musamman shugaban malamai Malam Yahuza da kuma limaminmu na wannan masallaci da sauran 'yan uwa duka, Allah ka ba su lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, matan da ka ba mu Allah ka sa mu zauna lafiya, Allah ka yi musu albarka. Ci gaba da karatu cikin littafin Risala ta Abdullahi ɗan Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya rahama masa. Muna cikin babi na 12, darasi na 46. Mala ya ce wa man aikana bil wudu'i, mutumin da ya tabbatar da ya yi alwala, mutum ne ya tabbata ba kokonto a ran shi cewa ya yi alwala, wa shakka, amma sai kokonto ya same shi fil hadasi, cewa ya yi abin da ya karya masa alwala, ya yi alwala ya tabbatar, amma sai kokonto ya same shi, shin alwalarsa ta karye ko kuma bata karye ba? To wannan mutum abin da ya cancance shi ibtada alwudu'a, ya sake alwala kawai a take. Wannan mutum ya sake alwala saboda fita daga kokonto. Wa man zakara min wudu'ihi shay'an, duk mutumin da ya tuna a alwalarsa akwai wani abu, mimma huwa faridatun, ya tuna da wani abu wanda yake farilla ne, minhu, cikin alwalan, fa in kana bil qurbi, to idan a kusa da gurin da ya gama alwala ne, a ada zalika, sai ya sake wanke wannan gabar, wa ma yalihi, da sauran gaɓoɓin. Wa in tadawala zalika, amma idan abin yayi tsayi fa, a adahu faqat, sai ya sake wannan abin shi shi kadai. Abinda malam yake nufi, ka'idar da alwala, sai ka ji fuskarka ƙayau-ƙayau, Baka wanke fuska ba shi, to ga ka a zaune a gurin alwalan, to dawo ka sake wanke fuskar, ka sake wanke hannaye, ka sake shafar kai, ka sake wanke ƙafofi. Wannan shine abin da ya wajaba a kanka. To amma idan abin ya yi tsayi fa, ka zo masallaci sai ka ji a fuskar ka fa baka wanke ba, to sai ka koma wajen alwala, sai ka wanke iya fuskar ita kaɗai, sauran gaɓaɓuwanka sun yi. Da Allah ji wata shari'a mai sauƙi, mai kuma nuna addinin nan na Allah ne, addini saɓanin ra'ayi. Wataƙila da a ra'ayinka ne, wataƙila da a ra'ayina ne, lokacin da nake zaune a gurin alwala sai na ji ai ban wanke fuska ba, to in na sake wanke fuskar ina ganin kamar shi kenan ai, tun daga gaɓaɓuwa na ma ba su bushe ba. To amma shari'a saɓanin ra'ayi ba haka ba ne, tunda kana nan sai ka sake wanke fuskar da sauran gaɓoɓin. Amma idan baka wajen, har ka zo masallaci ko har ka yi nisa daga gurin da ka yi alwala, sai ka ji ga wata gaba baka wanke ba, to malam, wannan gabar ita kaɗai za ka wanke. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa in ta'ammada zalika, idan mutum da gangan ya wanke wani waje ya ƙi wanke wani waje, ibtada alwudu'a inda ala zalika, mutum ya sake alwala idan abin ya riga ya yi tsayi. Wa in kana qad salla fi jami'i zalika, da mai tunawa a kurkusa da mai tunawa a nesa, da mai ganganci da wanda bai yi ganganci ba, idan dukansu sun yi sallah, a ada salatahu abadan wa wudu'ahu, zai sake sallarsa har abada, alwalan ma har abada zai sake. Jama'a, mun gane wannan? Mala ya ce wa in zakara mithlal madmadati, idan mutum ya tuna da kurkurar baki, wal istinsha, ko ya tuna bai shaƙa ruwa ba, wa masil uznaini, ko ya tuna da shafar kunne, wa in kana qariba, idan yana kusa a gurin da ya alwala, fa'ala zalika, sai ya sake iya waɗannan kurkurar bakin, ko iya wannan shaƙa ruwan, ko iya wannan menene shafar kunne. Walam yu'id ma ba'dahu, ba sai ya sake wanke sauran gaɓaɓuwa ba. Malam ya ce wayin taɗawala, idan ku abin yayi tsayi har ya je yayi sallah, fa'ala zalika lima yustaqbal, sai ya wanke waɗannan gaɓaɓuwan saboda abin da yake gaba. Walam yu'id ma salla qabla an yaf'ala zalika, ba zai sake sallar da yayi ba kafin ya wanke hanci ko baki ko shafar kunne. Me yasa? Saboda sunna ne. Eh, shikenan sai ka yi saboda sallar gaba. In kai ba mai riƙe alwala ba ne ba, shikenan magana ya ƙare. Wa man salla ala mawdi'in tahirin, wanda ya salla a guri mai tsarki, min hasirin, na taburma, wa bi mawdi'in akhara minhu najasa, amma a ɗaya gefen taburman ga najasa nan, fala shay alaihi, wannan ba komai. Wannan yana nuna mana idan ya zamanto kan kafet ɗin nan can gefe ga fitsari ko bayan gari, sai ka dawo nan da inda ba fitsari, sai ka yi sallar ka ka'idar, sai ka je ka nemi ruwa ka wanke. Kenan idan ga taburma gefe ɗaya da najasa, gefe ɗaya ba najasa, sai ka dawo gefen da ba najasa, sai ka yi sallah, sallar ka ta yi. Ba za ka ce la to ai tunda taburma duka ɗaya ne, duka ta samu najasa ba. A'a, iya gurin da najasa take ita ce in ka taɓa ta ko kai sallah a wajen, to ka yi sallah a waje mai najasa. Jama'a, mun gane wannan ko? Idan mutum ya tsinci kanshi a wani mummunan guri, duk inda yake najasa ne, sai gurare Biyar ne kawai ba najasa. Daidai kafafuwansa biyu ba najasa. Daidai inda gwiwoyinsa za su durƙusa babu najasa. Daidai inda goshinsa zai sa goshi, shi kenan sai ya sallah duk gurin najasa. Eh, saboda gurin kafarsa ba najasa, gurin gwiwarsa, wataƙila gurin da zai dafa hannu ma, gurin goshinsa ma, amma har ƙasansa duk najasa ne. Sannan sai ya sallar shi ba wani damu. Saboda haka ba wai yana nufin idan jikin tabarma ya yi najasa ba ko ina ya yi najasa, a'a. Iya inda najasa can sai ka koma gurin da ba najasa. Ah, to ba ga misali ba ma? Wal maridu idza kana ala firashi najasin, mara lafiyan da yake kwance akan shimfiɗan najasa, fala ba sa an yubsada alai sauban dahiran, babu laifi a daga shi sai a shimfiɗa shimfiɗa mai tsarki akan najasan, kathifan mai kauri, wa yusalli alaihi, sai ya salla akan wannan wajen, babu wani matsala, sallarsa kuma lahiya kalau. To kun ga shari'a kenan, saɓanin shari'a saɓanin ra'ayi ko saɓanin hankali. Mara hankali an ce yi shari'an ne ma? Shi mara hankali ya yi ba magana magana. Eh, ta Allah ya ba mu hankali, ya raba mu da zamantowa kaman wato dabbobi. Malam ya ce wa salatul maridi, sallan mara lafiya, idza lam yaqdir ala alqiyam, in dai ba zai iya sallah a tsaye ba, shi mara lafiya ba zai iya sallah a tsaye ba, to sallah jalisan, ba sai a zaune ba, asiri ya rufu. Addini kenan, lafiyayyen addini. Shi mai ahalari ma don ƙara faɗaɗa bayani sai da ya ce to in ba za ka iya tsaye cak, to sai kai a tsaye amma a jingine. Ko? Jiri ne yake damunka, ba za ka iya tsayawa cak ka yi sallah ba, to sai ka yi sallah a jingine, kamar dirka ɗin nan, wannan fila ɗin, ba sai ka yi sallah a jikinta ba, jingina, ko jikin bango can sai ka ba da ƙarfi, ko kuma yaya, ka kira abokinka ka ce zo in jingina a jikinka ne sallah, ko kuma ka kira wa matarka sai ka jingina a jikinta ka yi sallah. To ya alwalarka ba tana nan mana, ko za ka ji daɗi ne? Kana ta kanka kana numfarfashi, ina gayyata ta maganar mata. Ga jana maganar mata, lafiya ce kalau. An gane ko? Sannan kuma jingina ba taɓawa ba ne. Yanzu idan a duhu mutane suka cika a jiki a waje, duhu ne, ba wanda ya magana, sai ka jingina jikin mata har ka yi bacci baka san ma wace ce. Eh? Saboda jikin duka iri ɗaya ne, nan ɗin baya jin komai. Ashe jin daɗin ma sai an yi niyyar shi. Amma a rashin sani, kaza ba ta kwana kan dami ba, da daddare da safe za ta fara ci kuma. Malam, in dai ta ɓangaren jingina ne, to jingin namiji da wannan namijin ma ya fi na macen laushi. Saboda haka za ka iya jingina jikin matarka ko ‘yarka ko babarka ko yayarka ko innarka ko gwaggwanka ko ƙaninka ko wanka ko ma waye. Jama'a mun gane wannan ko? To kaga mai ahalari ya ce mana haka. Ya ce idan ba zai yi ba sai ka zauna fumfuris, zaman fumfuris, ko zaman da Jibrin ya yi ɗin nan.
Ba wanda ka yi ba, nan zaman ba fumfuris ba ne. Yawwa! To zaman kuntukuru, yawwa ga shugaba ma. Zaman kuntukuru kenan. To haka za ka yi, sai ka yi ruku'u haka. Shugaba, gwada mana ruku'u haka. A baka riƙe gwiwa ba, shugaba. Yawwa! To kaga sujada ba za ta yi haka ba, daga shugaba. Sujada ba za ta yi ba. To in za ka yi sujada kuma sai ka kunce kafarka. Yawwa! Allah ya ba da lada. Eh, to ka gani haka ne. Ta in ba zai yiwu ba fa, sai ka yi zaman da wannan yayi. Ko zaman da tisha ka jingina. Ko to waɗannan su ne halaye guda huɗu wanda ya wajaba mutum ya yi sallah a yanayinsu. Ko dai tsayuwa ba jingina, ko tsayuwa da jingina, ko zama ba jingina, ko zama da. Sauran uku kuma mustahabbi ne. Shine ka kwanta ta gefen dama, in ba zai yiwu ba ka kwanta ta gefen hagu, in ba zai yiwu ba sai ka yi rigingine. Kanka a yamma ko ƙafafuwanka suna kallon yanda idan an tashe ka tsaye ko? To in ya gagara kuma sai a yi yanda ya samu kawai. To in ba addinin musulunci ba, sai addinin musulunci. In ba za ka iya kaza ba, yi kaza. To wannan duk bai karantar da mu ba, ya karantar da mu. Kai ka nace ka ce sai ka ci masara. Haka ake yi? Ni in ba masara na ci ba, ba na gane. To ina kuɗin masara? Za ka gane. Ka nemi alubo. Ya fi masara sau. To Allah ma ya ce in za ka iya yi, ka yi haka. In ba za ka iya yi ba, in ba za ka iya yi ba, in ba za ka iya yi ba. Sai da aka faɗi kala bakwai. To alubo ya yi tsada, garin rogo ya yi tsada. To a koma kan ɗan agaji gadan-gadan. Dankalin Hausa. Ɗazun nan da za mu so mu zo na ci shi da miya, wallahi abin gwanin ban sha'awa. Ba wani tsada da yi, ₦500 ne roba ɗaya. Kuma sai an cika ta ta yi tsoro. Wallahi, na ɗebe shi da miya, shugaba. Abin ya ba da ma'ana. Wallahi to, a ce sai wata shinkafa, ba wani shinkafa lalle ba ne. Duk abin da ya gagare ku, ku koma wani. Duk in ya gagara mu koma kan ganyayyaki. Za a ci ganye a rayu. Wallahi malam, akwai ganyayyaki ɗazu ma da na ji ana faɗan darajar kuka. Na ji to ka gani ko ashe mu duk ba mu san ma darajar ta ba. Har kwaɗa ta ake yi a ci. Kuma wallahi malam, in ka ji lafiya da yake cikin kuka. Eh, suka ce madarar nan da muke sha, ka kaɗa ta kuka wallahi ta fi. Mu dan Fulani sun ƙara mana kuka a nono, tsinuwa muke yi. Ka ga masu nonon nan Allah. Ashe abin da suke sawa ma har ya fi na nonon ma, ingredients ɗin kuka ɗin ma ya fi wancan. Ka shiga BBC yanzu mun tashi. Ka buɗe BBC, ka yi scrolling. Amfanin kuka a jikin ɗan adam, ka danna. Nan gaba za ka ga amfanin rama a jikin ɗan adam. Zogale dama ai shi number one ne, grade one ne. Tuntuni ya riga ya yi nisa. To, wallahi addinin musulunci haka yake. Kaga dai alwala muke koya ko? Ko sallah muke koya ko? To amma idan ka juya abin a rayuwarmu sai ya ba da ma'ana daidai. Shinkafa ta gagara. Mu dawo 'yar Hausa, da 'yar gwamnati ce ta gagara. To 'yar Hausan ma yanzu. Mu dawo kan masara, masaran ma yanzu. Ha to ga dankalin Hausa. Rogo ma ya fito. Rogo. Sai a kirɓa shi a yi mandako. Wallahi malam. Sai a ci a ƙoshi a sha ruwa. Ƙoshi ba? Ka daɗe kana shan ruwa. Wallahi malam. Eh mana. To haka baka san shi ba ne shi yasa.
A sa kuli-kuli. Eh? To, dusan waken soya ma yanzu ana sarrafa shi. Shi ma waken soyan abinci ne. Da awarar nono ta gagare mu ba mun koma, ni yanzu rabo da na ci mata nono ma ni na manta ma wallahi. Ai malam, plan A, plan B, C, D, har Z. Malam, Allahnmu masoyinmu ya ba mu hanyoyi, hanyar Allah ta fi ta cali yawa. Amma mutum ya makale sai ya ci shinkafa, shinkafan me? Shinkafan me? A mata ritaya. A gani in bata sauko ba. Masaran me? A mata ritaya. Allah, mu yi yajin cin su mu koma cin wasu abubuwa. Gashi kuma sun mafi su lafiya. Duk nacin shinkafan nan da muke yi ba ma cin ta yadda ya kamata. Dole sai ka nemo ganye in kana so ka zauna lafiya da shinkafa. Sai ka nemo tumatir. To mu zallata ma muke ci, tsabagen starchin muke ci. Yanzu ba wuya ce sigan ka ya hau, kana da siga. Shinkafa daina cinta. Da ka je an auna zai ce ba siga. Kana shan magani ko? Kana lura da maganin ka? Ce ba na komai. Na yi ritaya daga shinkafa. Ce to ba shi kenan. Saboda haka kaga shari'a ta ce in za ka iya kaza i, in za ka iya kaza i, in za ka iya kaza i, har sai an zo daidai aljihunka. Shi yasa in kaga masallacin Makka ana sallah, sai kaga wani a zaune akan kujera, sai ka ga wani a ƙasa, sai kaga wani yana iya sunkuyawa, sai kaga wani baya sunkuyawa. Kowa da irin sallar da zai iya yi, kuma Allah ya karɓa. Saboda haka kowa da aljihunsa. Wani yanzu kullum in zai ci buhu ɗaya na shinkafa a gidan shi bai dame shi ba. Allah ya hore. In za a haɗa da kaji guda 50 ma bai dame shi ba. In za wannan ya je ya ƙarata. Wani kuma ɗan sululun nan shi za a yi wa yara, a yi musu. To wannan ba talauci ba da masifa. Me za a yi da ɗan sululu? Abinci. Su yara ƙarshe ma su ci suna tsalle. A ta sulala shi. Ya ji albasa. Allah mana rayuwar nan sai da plan. To, ka je ka samo 2,000, ka sa ta a gaba, ka rasa yadda za ka yi da 2,000n nan. To, ka makale wa shinkafa ne, ka makale wa masara ne. Da za ka rabu da su, 2,000n nan ta ɗauro ma sai ka yi canji. Allah, ka nemi wani abin, ka jarraba shi. Yanzu mu ba Hausawa ba ne, mun saba da tuwo, Yarabawa sun saba da alubo. To mu shiga alubo mana, mu ma ba mutane ba. Allah mana sai kaga mun saba da aluban. Duk wani yaro baya ci, a bar shi zuwa anjima ka gani. Samun guri ne. Allah ma daga ɗan kau da kai a rabu da shi kawai. Jawo kwanan da kanshi. Yana ci yana yamutse fuska. Wani lokaci sai ka je yana ƙara mun. Allah ya sa mu dace. To, shi addini haka yake. Shi yasa malamai suka ce musulunci ya zo da komai. Saboda in ka bi wani karatun sai ka fitar da wani karatun, in ka bi wani karatun sai ka fitar da wani karatun. Yanzu in kana da kuɗi, a yayi daidai da in kana da lafiya ƙalau ka yi sallah a tsaye kyam. Don kana da kuɗi a yi komai a gidanka. In abu ya gagara ba sai a ɗan jingina ba, a koma shinkafa da mai da yaji, kaga an koma sallah a jingine kenan. Ko ba haka ba? In shinkafa da mai da yaji ta gagara, a koma masara. To yanzu masaran ma tana nema ta fi shinkafa. Nawa ne mudun masara ne yanzu? 950 ko? Allah mai iko. Da ka gani har ban san kuɗin ta ba saboda na mata ritaya. Ko ta yi mun ko na mata. Compulsory retirement. Ka san akwai voluntary. Compulsory.
Na ganin ita ta mun ba. Allah ka ba mu yanda za a yi, Allah ka ba mu yanda za mu yi, Allah ka warware mana wannan matsalolin, ka dawo mana da rayuwar mu ya Allah waƙa waƙa. Watannin baya muna cikin waƙa waƙa din. Ka ga dama ka sai shinkafa, ka ga dama ka sai masara, ka sai dawa, sai muna ta tsinuwa. Wannan tsoho, wannan tsoho. Mai ma muna sha a gidan mai, ana ta layi, wannan bala'i, wannan masifa, wannan jidali. Ka mun ki gode wa ni'imar Allah. Ashe a ni'ima muke malam. Yanzu dai kowa ya da ni'ima da muke. Allah ka ba mu da sauƙi. Malam ya ce, malam, wa'illa idan ba zai iya yin sallah ya yi zaman fumfuris, to fa bi kadari ɗakati, mutum ya yi gwargwadon iko. Wa ma ja'ala alaikum fid dini. Jama'a mun gane ko? Kai bari ma ka ji, wa illam yaqdir ala sujudi, idan mutum ba zai iya sujjada ba, falyu'mi bir ruku'i, ruku'un ma yayi ima'i, was sujudi, sujjadan ma yayi ima'i, wa yakunu sujuduhu akfada min ruku'i, ya zama sujjada dai ta fi dan ƙasa. Kana zaune akan kujera haka, ba za ka iya sujjada ba. To in ka zo ruku'u sai ka dan yaka Allahu akbar, in hakan zai yi. Sami Allahu liman hamid, Allahu akbar, sujjada kenan, inda dai zai yi, inda ba za ka samu wata matsala ba. In za ka iya haka a ruku'u shi kenan, sujjada kuma kai ƙasa can gwargwado dai, ya zamanto dai ko da yaushe sujjada ta ɗan fi ƙasa fiye da ga ka zaune haka kamar yadda hannun nan na yake. Ruku'u, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, sai ka ɗan sunkuya, ya ɗan fi sujjada. Jama'a mun gane ko? Shine ma'anan wa yakunu sujuduhu akhfadu min ruku'ihi. Allah mun gode. Mala ya ce wa in lam yaqdir salla ala janbihi al-ayman, in ya gagara sai ka kwanta ka yi sallah a kwiɓinka na dama, a kwiɓinka na dama, ba nan ne baya na alƙibla ba. To kaga sai ka kwanta ta ya kenan. In ka tsaya haka, ina ne dama, ina ne damanka, ina ne damanka nan ko? To sai ka kwanta ta haka inda ake kwantar da mutum a kabari. In ba zai yi ba fa, sai ka kwanta ta gefen hagu. In ba zai yi ba fa, sai ka yi rigingine. Jama'a mun gane ko? Wa in lam yaqdir, idan abin duk ba zai yi ba, illa ala zaharihi, sai dai rigingine, to fa ala zalika, kai a rigingina. Ita dai shari'a ta ce maka wala yu'akhiru salata, kar ka yadda ka jinkirta sallah, idza kana fi aqalihi, indai kana da hankali. Malam Barau, zo ka dan gwale ido sannu, to za ka yi sallah. Za ka yi sallah. Mun gane ko? In dai kana cikin hankalinka, a baka ruwa ne, to za ka yi sallah. Za ka ci abinci ne, to za ka yi sallah. Ko baka ci abinci ba sai ka yi sallah malam. Yanzu mutumin da bai ci abinci ba a ce ya sallah, zai yi sallah mana, zai yi sallah. Ko da da ƙifta ido ne, ka ƙifta ruku'u, ka buɗe ɗagowa, ka ƙifta sujjada, sai ka yi sallah. Amma duk lokacin da aka ce wani shiru, wane garau, wane a ba da magani, a soka maka allura, baka san ma ana sokawa ba, to sallah ta faɗi, sai abin da Allah ya. Wal yusalliha bi qadari ma yutiq, mutum ya sallah gwargwadon yadda zai iya. To samari kun ji, sallah ba ta faɗuwa. Ko ka tashi da janaba, ita mama sai kai sallah. An ji ba ka yi wanka, duk halin da kake ciki kai sallah. Ai Allah ya kiyaye, mutum ya shiga gidan maza, an kai shi remind, wanda muke cewa ruman ko wannan, an sa shi a ruman, gurin da zaka je yana zarnan fitsari, yana wane ne, malam, lokacin sallah ya kai sallah, ko da taimama ko ba taimama, kai sallah. Ai zama samun dama, tsayuwa ma haka yake. Ba a ƙin yin sallah sai mutum ya fita a hankalinsa kaf.
In ko ya fita, ko da Allah ya da masa da hankali, an ce ba zai rama ba. Mun karanta ba? Yanzu wanda ya suma, ai ba maganar sallah, sai da ya kwana 20 a sume, ranar nan ya farfado, to daga lokacin za ku rubuta ya farfado a lokacin azahar. To yanzu ana bin sawa. Ya buɗe ido, yar baba, ina kuka kawo ni? To za ce a rubuta sallah, ya farfado a wannan lokaci, ko ba haka ba? Eh, amma ya farfado ya ce ga mu a aljanna, wannan ba shi da hankali. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya dora mu akan daidai.